One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Afghanistan. Gwamnatin Taliban ta hana gidajen talabijin watsa shirye-shiryen siyasa da tattalin arziki. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta Afghanistan ta yi kakkausar suka kan wani umarni da hukumomin Taliban suka bayar na hana tashoshin talabijin watsa duk wasu shirye-shirye masu zaman kansu na siyasa ko tattalin arziki. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce shugabannin gwamnatin Taliban sun bayar da umarnin ne da baki ga gidajen talabijin cewa idan har suna ganin yin shirin ya zama dole, to su gana da masu magana da yawun gwamnati akan shirye-shiryen. Ƙungiyar ta ce wannan ba wani abu ba ne illa yunƙurin rufe bakin 'yan sauran masu suka da suka rage a ƙasar ta Afghanistan. Babu dai wata magana ta hukuma da ta fito daga ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta ƙasar akan batun. A watan Satumba na shekarar da ta wuce, hukumomin na Taliban suka sanya doka kan watsa shirye-shiryen siyasa kai tsaye, da cewa dole ne kafafen yaɗa labarai su samu amincewar ma'aikatar kafin su yi irin waɗannan shirye-shirye na kai tsaye. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.